A yau za mu tattauna akan abin da ake cewa liquid staking. So tsarin liquid staking ya yake da kuma ɗan uwan shi wanda yake mara masa baya, ma'ana liquid restaking. So a concept na staking ɗin a karan kanshi a ɓangaren Ethereum, traditional Ethereum staking shine yana gudana ta hanyar ɗaukar kuɗinka, ma'ana ɗaukar adadin Ethereum ka je kai staking through wani protocol. So irin wayannan protocols ɗin suna nan da dama wayanda zaka iya zuwa kai staking ɗinsu, wanda zaka ba da zaka duk participating wajen gudanar da network ɗin Ethereum, ma'ana kai acting a matsayin validator, kai providing security don tabbatar da abu kafin a ɗora shi, sannan kuma ka ba da gudunmawa wajen tantance block na transaction. So a irin wannan lokacin zamu ga cewa mutane suna shan wahala. Abin da nake nufi shine adadin stake ɗin is 32, ma'ana minimum abin da zaka iya staking traditionally akan Ethereum shine 32 Ethereum. So mutane suna shan wahala to the extent da ba su da wannan adadin. Samun wannan adadin na Ethereum yana da matukar wahala. Sannan kuma adadin in ka yi staking Ethereum din naka a wannan wajen, in ka yi staking, ba za ka iya cire wannan stake din naka ba har sai an shiga wani period da ake kira unbonding period. So wannan unbonding period din, a wannan lokacin ne ake samun damar cire kuɗi daga wannan Ethereum stake din. So sai kasance user wanda ya participating wajen staking na Ethereum ba shi da access da fund ɗin shi har sai wannan lokacin ya cika. So a irin wannan zamu ga cewa mutane suna buƙatar solution, tunda shi ecosystem din blockchain din gaba ɗaya is all about use case. So wannan use case din, mutane dole suna buƙatar use case to wannan process din na Ethereum staking. So sai aka initiating tsarin liquid staking. So shi tsarin liquid staking sai ya kasance tsari ne da yake gudana a ƙarƙashin wannan Ethereum, traditional staking na Ethereum din. Sai protocols da dama suka zo suka creating, wanda idan ya zamana sun yi making wannan stake din liquid. Abin da ake nufi da liquid shine zaka iya ɗaukan wannan stake din naka ka yi amfani da shi. Idan aka ce liquid staking, yana nufin kuɗin da kai staking is liquid, meaning zaka iya ɗaukan su ka je kai amfani da su, unlike a wannan traditional
liquid staking din sai ya ba da damar zaka iya ka ɗauki wannan asset ɗin naka ka je ka spending din su a protocols da dama, wanda wannan protocols din su ne masu hidiman DeFi kamar decentralized exchange. Za su baka wannan LST token din. So shi wannan LST token din da shine zaka yi amfani domin wannan hada-hada, lending, borrowing da duk wayannan services din da suka danganci DeFi outside wannan protocol din. So idan mun duba a gefe guda, zamu ga cewa wannan sun yi providing mana solution, tunda space din is all about solution kamar yadda muka bayyana a farko. So solution to what? Solution to wannan traditional Ethereum staking din. Wannan liquid staking din yana da matukar tasiri, cause shine the second abu da aka yi providing. Kafin nan kuma sai aka tafi liquid staking, shine abu na biyu wanda shi an samar da shi ne a ƙarƙashin wannan liquid staking din, shine liquid staking. So su an gina su ne akan wannan liquid staking din. Sai ya kasance su wannan protocols da suke hidiman wannan su ne irin su Lido. Akwai, apart from Lido, akwai protocols da dama da suke wannan hidiman liquid staking din. So a ƙarƙashin liquid staking kuma akwai irin protocols irin su EigenLayer da sauransu su ma. So wannan protocols din, dalilin gina wannan liquid staking din shine idan ya kasance misali yanzu mutum ya yi staking kuɗin shi akan wannan Ethereum din ta hanyar amfani da liquid staking, sai ya zama an bashi wannan LST token din. So zai iya ɗauko wannan LST token din ya zo ya staking din shi akan wannan protocols din da ke ƙarƙashin wannan liquid staking din. So su wannan protocols din su ma za su yi masa generating wani token wanda ake kira liquid staking tokens. So liquid staking wannan tokens din shi ma zai iya ɗaukar su ya je hidimar DeFi da su. So kaga kenan zai generate reward uku: ga reward da zai samu from traditional Ethereum, ga reward da ya samu ta hidimar da ya amfani da wannan liquid staking token din, ga reward da ya samu da wannan amfani da liquid staking din. So su wayannan liquid staking protocols din, yadda suke gudanarwa shine ba wai sa ɗaukar wannan token din da kai staking akan su su je su dinga mu'amala ta bawa wannan network din na Ethereum kariya. A'a, suna zuwa ne su providing wannan services din ma layer 2 blockchains da kamar irin su bridging protocols, kamar irin su harkan oracles da sauran abubuwan da suke buƙatar wannan consensus mechanisms. Mun sani akan layer 2 akwai irin protocols, akwai irin consensus irin rollups, zero knowledge da kuma optimistic. Duka wannan mechanisms ne da layer 2 suke amfani da shi. So apart from wannan, zamu ga cewa akwai abubuwa kamar irin su thousands of abubuwa da ake gina akan wannan. So wannan liquid staking din suna taimakawa domin yin wannan abu. So wannan shine a taƙaice bayani dangane da wannan Ethereum staking din gaba ɗaya da evolution din shi da.